Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kwanaki 4 bayan rasuwar babban hafshin sojan ƙasar nan Laftana Janar Ibrahim Attahiru, har ya zuwa yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ambata sunan wanda zai mai gurbinsa ba. Kowane ƙalubale hakan ke tattare da shi a ƙoƙarin shawo kan matsalolin tsaron da ke addabar Najeriya. Babban bankin ƙasa na CBN ya sake karya darajar Naira a hukumance bayan fara aiki da sabon tsarin canji na Nigerian Autonomous Foreign Exchange. Za ku ji canjin yadda yake akan kowace dalar Amurka. A yanda gobe Laraba ke a matsayin ranar da za a fara zaman sauraron bahasin cibiyoyi 12 da aka keɓe, inda majalisar ƙasa za su karɓi shawarwari da buƙatun jama'ar Najeriya game da aikin yi wa tsarin mulkin 1999 kuskurima a karo na biyu. Ƙungiyoyin fararen hula da ke a nan Kano da kuma sauran masu ruwa da tsaki sun ce a shirye suke su ga an ƙirƙiro 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar nan tare da samarwa ƙananan hukumomi, ɓangaren shari'a da kuma majalisun jihohi damar cin gashin kansu domin dai ɗorewar demokuraɗiyya. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Ado Malam Na'ibawa, ya ce bai yi baƙin cikin rasa kujerar shugabancin ƙaramar hukumar ga Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ba, domin cikin kwanaki 100 kacal a bisa karagar mulki ya fi da su kunyar jama'a da suka sa suka zaɓe shi. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake cewa barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Gaskiya ɗan Hausa ne da ke cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, domin mutuwar shugaban hafsin sojin ƙasar nan Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ya fito da nagarta da kuma aiki tuƙuru da ya dukufa tare da dakarunsa a ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan. A gaba da al'amura ke ci gaba da ta'azzara dangane da ƙalubalen tsaron da ƙasar ke fuskanta, kama daga batun ƙungiyar ta yadda ƙayar baya ta Boko Haram da 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane domin karɓar kuɗaɗen fansa, har ya zuwa 'yan ƙungiyar IPOB masu ikirarin samar da ƙasar Biafra da 'yan Niger Delta da kuma dai sauran matsaloli da ke da jibi da harkokin tsaro kai tsaye. Gabanin naɗa shi wannan matsayi cikin watan Janairun wannan shekara, mai saurare dai yana iya sanar irin kwarban da aka sha kan surutai da suka yi yawa daga bakunan ɗaiɗaikun jama'a da masu kansu 'yan majalisar ƙasa da ke jin cewar wa'adin su Buratai ɗin wanda kenan ya gada ya daɗe da expire, amma kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza baya da sanarwar yi masa ritaya tare da mai gurbin sanan take, musamman tunda ta riga ta bayyana a fili cewar barin nasu bai samar da waraka ga tarin matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta ba. Ko da yake fadar shugaban ƙasar ta daɗe tana martanin cewar mai ɗaki dai har kullum shine ya san inda yake masa zuba, a don haka ma matsin lambar wani ko waɗansu ba zai sa ta yi garajen sauya hafsoshin tsaron ƙasar ba a daidai lokacin da kenan ƙasar ke cikin hali na yaƙi. Hasali ma an jiyo shugabannin na ikirarin cewar akwai mutanen da ke fatan kawo wa jaririyar demokuraɗiyyar ƙasar cikas ne ta hanyar kifar da gwamnatin, wannan ta sa suke yin kiraye-kirayen soke hafsoshin a dai wancan lokaci. Ko da a farkon watan na Mayun da muke ciki da Ibrahim Attahirin zai rasu a cikinsa, an jiyo amarin na sojan Najeriya na yin gargaɗi ga masu kiranta akan takwaci mulki daga hannun gwamnatin farar hula da cewa su kiyaye ta da irin waɗancan kalamai, ta bakin mai magana da yawunta kenan, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, inda ta ce sojoji ba za su sanya kansu cikin lamarin da zai gurgunta mulkin demokuraɗiyya ba, tare da gargaɗin 'yan siyasar da ba su da alƙibla waɗanda ke son mulkin ƙasar nan ba ta hanyar zaɓe ba, da su guji irin wancan gurɓataccen tunani nasu, domin dai a shirye suke domin su kare ƙasar. Rundunar idan dai har ba a manta ba ta ja hankalin sojojinta da su tuna cewar yin tunanin yin juyin mulki laifi ne na cin amanar ƙasa, kuma za ta hukunta duk wanda aka samu ya haɗa baki wajen aiwatar da wannan shiri. Waɗannan maganganu dai an yi su ne akalla makonni 2 sai gashi babban hafshin sojin ƙasar ya rasu cikin wani yanayi da ke da alamun tambaya da ta sa fadar shugaban ƙasar ƙaddamar da bincike domin gano haƙiƙanin gaskiyar abin da ya faru, domin dai a ce wata ta kaɗi matuƙa ainin da samun wancan mummunan labari na haɗarin jirgin nasa da ya sanadiyar rasuwarsa da sauran makarabansa har guda 10 a gaba da ya himmatu wajen inganta al'amuran tsaron ƙasar, kuma dai kwalliya ke kan biyan kuɗin sabulu.
Wataƙila wannan yanayi dai yana a cikin dalilan da suka janyo dogon nazari daga ɓangaren gwamnati wajen ayyana sunan wanda zai ɗora daga inda shi Attahirin ya tsaya. A daidai lokacin da kallo ya koma sama da sauraron wanda fadar shugaban ƙasar za ta tusa a gaba, la'akari da wancan ƙalubale na raɗe raɗin masu sha'awar kawo ƙarshen mulkin na farar hula a ƙasar. Sai dai kuma a gefe guda masana harkokin tsaro na nuna damuwa kan yadda ake jan jiki wajen yin abin da ya kamata kan batun naɗa sabon babban hafsan sojin ƙasar, la'akari da halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu.
Kalubale da yawa za a samu a cikin wannan latti da ake yi na da sabon shugaba. Na farko shine za a sa mutanen ƙasa hankalinsu ya rarraba, ra'ayi ya rarraba, su ma kansu sojojin hankalinsu ya rarraba, a yi ta dandami, a yi ta tunanin wa ya kamata a sa, wa bai kamata a sa ba. Daga nan tun kafin a je ko ina, wannan ya nuna cewa kenan an samu abin da ke kira factions, wato a samu masu goyon bayan malam A, masu goyon bayan malam B da makamantan irin wannan abubuwa haka. Kalubale na ɗaya kenan. Na biyu, ba ma kaman aikin soja ya kamata koyaushe a ce akwai shugaba. Bai kamata a ce abin da akwai abin da bar abin da ake cewa da turanci vacuum, wato an bar wani dan rami wanda yake aka ce sai bango ya tsage ka dangare ka samun shiga. To a wannan ma a fannin tsaro zaka ga duk da yake sojan Najeriya kowane mukami yana nan a tsare, in wani ya tafi akwai wanda yake shine babba mai bi masa, akalla zai daura rawaninsa kafin a ce ci gaba ko kuma ya dakata. Amma duk da yawan nan mun riga mun san abu ne wanda yake a al'adance, idan ka san baka da kambu wanda aka baka na ka riƙe wannan mukami, mutane da yawa za su riƙa kallon hadarin kaji, kai ma kanka za ka riƙa jin shakka shakka, ba confidence. Sannan su kansu abokan gaba da waɗannan mutane 'yan tada kai baya, wato 'yan bindigogi da 'yan Naja Delta da 'yan IPOB, 'yan Biafra da makamantansu, za su samu ƙarfin gwiwa na cewa ai yau ba shugaba, don haka ba abin da ke ake zartarwa. Watakila su samu damar cewa shugabanninsu su ƙara yaudarar su. Sannan na uku, shi kanshi shugabanci na sojojin gaba ɗaya ya kamata a ce akwai shugaba wanda zai ce eh, a'a, ko da yake kamar da na faɗa a baya akwai wanda ke zai iya shiga takalminsa ya yi acting kafin a tabbatar da shi. Amma duk da yawan nan, idan shi wanda aka tabbatarwa shine shugaba, ya san shine wuka shine nama, abubuwan da zai yi ko kuma abubuwan da zai zartar ba kamar wanda yake acting ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda shi ma kansa aikin na sojoji da kwamandoji da makamantansu za su riƙa jin tsoro, shin wa zai tabbata, waye zai zama shugaba, kar mu je mu goyi bayan wane, ko mu nuna muna goyon bayan wane, ko mu nuna muna ra'ayin wane, ko mu nuna mun dai al'amuranmu sun karkata zuwa ga wane, ya zama da ba shi aka naɗa ba, an naɗa wani, shi kuma wannan ya bi ya musu jira kulli. Wannan tsoron zai sa kaga abubuwa ba a yin su ko ba sa gudana yadda ya kamata.
Janar Gambo Mai Aduwa mai ritaya kenan, guda cikin tsaffin sojojin Najeriya. Wannan ƙalubale dai da ke faruwa ya sa mahankalta da ƙofa da kiraye-kirayen ganin mahukunta sun yi dai abin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan musiba ta ƙalubalen tsaro da ke addaban Najeriya ta hanyar haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda, ba wai furta kalaman da za su izza wutar al'amarin ba. Ɗan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Ɗanfas na mai kira ga shugabanni akan yin abin da ya dace, domin ta haka ne kaɗai za a fidda a'i daga rogo.
Gwamnoni su gyara bakinsu. Irin abin da ke fitowa a tsarin bakinsu yana da hatsari. A ce gwamna guda ce kowa ya riƙe makamai a jiharsa. Wannan abin kaico ne. Gwamna ya rushe mutane ma'aikata ya ce ba albashi, ba fansho, ba gratuity. Wannan akwai hatsari. Duk wannan kore-koren ma'aikatan da rufe-rufen masana'antu ɗin nan mun sha magana a kansu. Akwai hatsari. Duk mutumin da bai da aikin yi, talauci masifa ne. Ba za ka hori mutane da talauci ba da yunwa. Ya kamata shugaban ƙasa ya yi hatara da masu shawara da ministoci su hatara a matsayin da Najeriya take ciki.
Wani zai ga ai kamar wannan jan hankali da kai magana ce da ta shafi gwamnoni a jihohinsu. Akwai katsalandan da za a iya cewa shugaba zai yi na ƙasa akan wannan maganar misali?
Akwai abin da ya kamata ya yi tunda shine shugaban sojojin tarayyar Najeriya. Harkar tsaro kamar da gwamnoni suke a jihohinsu, haka shi ma yake da ƙarfi a tarayyar Najeriya. In aka ci za a zura ido a tafi a haka ina alkunya, to alkunya ita ke haddasa fitintun da ke faruwa yanzu. Mun sha bayani cewar muna ganin gyara dole a gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. A ce ƙasa kamar Najeriya, a ce ma'aikatar shari'a tarayyar Najeriya tana yajin aiki, a ce ƙungiyar ƙwadago a jiha an kasa sulhunta sai da aka shiga aika-aika wanda ya dawo da gwamnatin jihar hankali. To duk irin wannan ya kamata gwamnatin tarayya muke gaya mata ba a horon mutane da talauci. Shi talauci masifa ne. Ya kamata Duk abin da za a yi da tattalin arzikin ƙasar mu na Najeriya ya zama na an karkatar da shi akan al'ummar ƙasar Najeriya. Domin da yawa irin bashikan da ake cewa da manya-manyan ayyukan da ake yi ba zai amfana da talaka ko kwandala ba. Saboda haka in za a yi ayyuka, a yi gidaje, a yi masana'antu, a yi kasuwanni, kowa zai sakata walwala.
Yanzu magana ake cewa wancan mashasharar tattalin arzikin da aka tsinci kai yau an fita a ciki, ba a ganin gwamnati na ƙoƙari a wajen inganta harkokin tattalin arziki.
Har yanzu talaka bai san a inda ya tsinci kansa ba. Na haka ina tabbatar da shawarar mu a buɗe kamfanonukan masana'antu, tabbatar da harkar tsaro, a yi gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, kowa da kowa a ba shi haƙoƙinsu domin ci gaba da warwasa da kuma mu'amaloli da kasuwanci da masana'antunmu da bankunoninmu da tsaronmu ya inganta.
Ɗan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Ɗan Fas kenan, guda cikin dattawan siyasar arewacin Najeriya. Idan ka ture batun sha'anin tsaro, wani babban ƙalubale da Najeriya ke fuskanta shine batun tattalin arzikin ƙasa, da a kullum gwamnati ke cewa dai tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin an saisaita tattalin arzikin ƙasar bayan kisan gwani da ta ce shugabannin baya sun yi wa ƙasar, har ta kai dai babu wani al'amari babba da zai gudana face an dangana da bashi domin aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Saboda hujjar da ta dogara da ita cewa dai man fetur ne madogarar ƙasar, kuma ko da lokacin da yake samun tagomashi a kasuwar duniya, shugabannin wancan lokaci ba su yi tanadi ba. Wannan ta sa dai ake fuskantar matsalolin tattalin arzikin da ake gani a yau. Kamar da aka ji, babban bankin ƙasa na CBN ya sake karya darajar naira a hukumance, sakamakon fara aiki da ya yi da sabon tsarin canji na Nigerian Autonomous Foreign Exchange, inda aka rage darajar naira da kaso 8 a cikin 100, ta yadda kowace naira a yanzu take akan naira 410 da kwabo 25 kan kowace dala Amurka. Ga masu bibiyar al'amuran wannan ƙasa, makonni 2 da suka gabata akwai sanarwar da babban bankin ƙasar ya fitar cewa zai karya darajar naira ta hanyar sauka daga kan farashin 379 kan kowace dala ta Amurka domin tsayar da farashin naira guda ɗaya a kasuwa. Wannan sauyi dai yana nufin daga yanzu kasuwa ce za ta dinga fayyace darajar nairar ko kuwa dai farashin ta yayin canjin, abin da ke nufin cewar canjin fan ya kama naira 579.64, euro kuwa akan naira 501. Wannan yanayi ya sa dai mun taɓa hali da Farfesa Garba Ibrahim Sheka, masanin tattalin arziki, domin jin kowane tasiri wannan mataki zai samar wajen inganta tattalin arzikin ƙasar nan ko dai aka san haka.
Rage darajar kuɗin Najeriya da aka yi, wato naira, abu ne mara daɗi wanda ka san ba yin kanmu ba ne, matsala ce tunda gwamnatin Najeriya ta je IMF neman rancen kuɗi dala biliyan 1.5 wanda za ta ƙarfafa kasafin kuɗi da aka yi na wannan shekara, wanda ya gamu da cikas na COVID-19 da rashin kyakkyawan farashi na mai da sauransu. To kuma IMF dama ta faɗa ta ce sai mun ɗan gyara darajar kuɗinmu. Kuɗin nan dama darajar ta riga ta karye, yanzu kaga an daɗa karya shi. To babban dai argument dama da su suke ba mu shine tunda gwamnati tana ƙoƙarin ta diversifying economy, ta bunƙasa tattalin arziki na cikin gida, to wai ana ganin cewa idan aka karya darajar naira, shigo da kaya daga ƙasashen waje zai yi tsada, fitar da namu kuma zai yi arha. Saboda haka ana ganin wannan zai haɓaka tattalin arziki daga cikin gida, za a yi ta yin abubuwa a daina fita waje siyo kayayyakin nan, domin in ka fita zaka canza naira ta koma dala, to zaka samu tsada, wanda in ka sarrafa kayan nan ka zo mai ma a kasa siyansa a nan saboda farashinsa. To amma abin da za a yi la'akari da shi shine masana'antun namu da suke already an riga an kafa su a nan, yawa yawan su kayan sarrafa su daga waje suke siyowa. Saboda haka idan dai ba so ake a rufe masana'anta ba, dole sai ta siyo kaya daga ƙasar waje za ta zo ta sarrafa. To kaga wannan tarkon ya riga ya kama ta, za a ga masana'antu suna ci gaba da durkushewa, kuma kayan fa ba lallai sai 100% a ce daga waje kake siyowa ba, ko da kaka dan sinadarin da kake shigowa daga waje yake, in dai zaka canza naira ta sa dala ka siyo, to zaka shiga cikin matsala. So babban abu dai shine fahimta ba wai yin mu ba ne. Central Bank ta yi wannan ne dan ana cikin wani matsi na cewa dole sai an yi wani abu akai. IMF ta ba mu wannan da cewar lalle sai mun yi, kuma dama shine illar cin bashi. In kana cin bashi a kurin turawa da kuma irin wannan international agency din, to fa sai yadda aka yi da kai. Kuma yanzu an riga an zo iya wuya, kasafin kuɗin nan ba zai yiwu ba sai an ci bashin nan, kuma bashin nan gashi duk majalisu sun sa hale a ciyo, kuma ga irin ka'idojin da aka so sa mana dama kuma an riga an ci yayi. So babban abu dai, magana ta gaskiya shine ba alheri ba ne rage darajar kuɗin ƙasa, musamman a wannan lokaci. Ya riga dai ya zama dole ne ba yadda za, amma babu zancen alheri a cikinsa. Magana ce ta dole sai mun bi tunda muna so mu karɓi kuɗin su. Babban dai abin da ake ta mana kwaɗayi kenan, cewa in muka karya kuɗin mu, masu sa jari ta ƙasar waje za su shigo ƙasar mu su sa jari. To amma in aka kalli abin da kyau shine idan masu jarin nan suka ga abubuwa ya taɓarɓare, musamman rashin tsaro da sauran abubuwan nan, tashi suke tafi da jarin su su ban mu. To mu kuma namu mun kafa yawa yawan abubuwan nan, za mu je waje a siyo dan abin da za a haɗa.
To sai ka shiga cikin tarkon wannan dala ɗin, sai ka ga abin ya zo, wannan masifar tsaron da ake ciki tana ta da hauhawa. So gaskiya babu wani alheri a cikin wannan, kawai dai matsi ne zai sake karuwa.
Farfesa Garba Ibrahim Sheka kenan, masanin tattalin arziki a nan jihar Kano. To Allah kyauta. Waɗannan duka dai yana faruwa ne a daidai lokacin da za a fara zaman sauraron jin bahasin al'ummar ƙasa kan yi wa kundin tsarin mulkin 1999 garan Bawul a ranar Laraba mai zuwa. A nan Kano, ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu ruwa da tsaki sun gudanar da waɗansu taruka har guda biyu da nufin tattara buƙatun al'ummar arewacin Najeriya da kuma jihar Kano, wanda za su bujiro da su domin ganin an sanya su cikin gyaran kundin tsarin mulkin ta yadda za a samu daidaito a ɓangarorin da suka yi ittifaƙin cewar suna ciwo al'ummar yankin tuwa ƙwarya. Comrade Ibrahim Waiya shine shugaban kare gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a Kano. Ya shaida mana matsayi da suka cimma wanda za su gabatar wa majalisar ƙasar domin ganin dai an yi abin da ya dace ta yadda demokuraɗiyyar mu za ta ƙarfafa.
Akwai abu na farko shine batu na sama wa mata ƙarin gurbi a al'amura da suka shafi shugabanci da kuma gudanar da mulki na siyasa, kuma an ɗau matsaya a kai cewa ana ganin ya kamata aƙalla kashi 30 daga cikin dukkanin mukamai da za a dinga naɗawa a mataki na ƙasa da na jiha da na local government a ce an ba wa mata kashi 30 na wannan mukaman, haka kuma kashi 5 an ba wa mutane masu buƙata ta musamman. Sannan akwai maganar samar wa ƙananan hukumomi yanci na cin gashin kansu, ya zama ana ba su kuɗaɗen su kai tsaye daga Abuja, yadda gwamnoni za su je ne musu katsalanda. Sannan akwai batu na su kansu ƙananan hukumomin a sama musu gurbi a cikin kundin tsarin mulki ta yadda za a ambace su a matsayin gurbi na uku a tsari na gudanar da shugabanci a Najeriya. A sama musu su ma cikakken dama ta adadin shekaru da za su dinga yi in an zaɓe su, shine shekara 4, ya zamana ba wani gwamna da yake da ikon da zai ruguje majalisu na ƙananan hukumomi saboda son zuciyarsa ko saboda biyan buƙatarsa na siyasa, a kafa wasu mutane da ake cewa wai na riƙon ƙwarya. An daina wannan, dole sai dai zaɓaɓɓi, kuma yadda aka zaɓi gwamna shekara 4, shi ma shugaban ƙaramar hukuma haka za a zaɓe shi da kansilolinsa shekara 4.
Comrade Ibrahim Waiya kenan, shugaban kare gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Kano. Da haka kuma za mu dawo nan Kano domin leƙawa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda shugaban kwamitin yaɗa labarai da cigaban al'umma ƙaramar hukumar, Abdullahi Gwazaye, ya zo da mamakin yadda ya ce ya jiyo aman shugaban ƙaramar hukumar. Yana fayyace abin da ya kira nasarorin da ya cimma a cikin kwanaki 100 da kama aiki. Kalamai da Gwazaye ke jin cewar suna da lam'a.
Muna jajantawa al'ummar karamar hukumar Kumbotso yanda shugabansu ya zo ya share awa ɗaya ya bana ta faɗar abin da ba a yi bai ce an yi. Kuma tun a baya mun zo mun faɗa, mun ce wannan shugaban zaɓensa ga ɗan bako rashin sani ga ɗan gari ganganci ga tsohuwa fitar rabo. Yau gashi an waye gari ya zo yana ta farfaɗa ayyuka wanda yake faɗa an yi, wanda idan ka je babu ƙwaya ɗaya ko biyu da zaka gansa a ƙasa ana amfani da su. Kamata ka fito da bayanai na irin gurare da ka yanyanka a Kumbotso land. Shin wannan gurare rarrabawa mutane kake yi ko kwa sayarwa kake?
Gashi ya zo ya yi magana a rediyo ya kusan awa ɗaya kuma kana ƙalubale.
To ai bai yi bayani wannan gurare da yake yanyankawa sayarwa yake ko bayarwa yake, kuma in sayarwa akai nawa ne ribar da Kumbotso ta samu, wani aiki aka yi wa al'umma da shi. Kuma ya ce maganar empowerment a wancan karan ma a baya ya ce yau mutum 500 empowerment, amma haka mutane suka dinga bin mu da takaddu a hannu sun cike fom, amma ba inda za su je su karɓi wannan kuɗi. Yanzu ya ce zai wa mutum 2,000, mutum 2,000 nan mun yi binciken mu a wata mazaɓan ma fom baya wuce guda 10, kuma mutum biyu a haɗa a ɗaya ko mutum uku a haɗa a ɗaya. Kaga tun daga nan rabon fom ɗin nan ya fara rabon empowerment ɗin nan cewa dai akwai wata namba amma ba mutum 1000 ba. Wannan abubuwa da yake faɗa na yaɗa propaganda kawai yana sharewa kansa hanya ne ta takarar majalisar tarayya, amma ba wai dan talakawa ke ko dan ci gaban al'umma.
To baka ganin tunda da kuɗin aljihunsa yake yin wannan abubuwa ya kamata a yaba masa ganin cewa yana yin wani kataɓus?
Shugaban kasa da gwamnan Kano ma sun ce akwai ƙarancin tattalin arziki. Mu abin da muke magana, wannan cocin kwano tana ibada yake magana a kanta, ya kamata ya fito ya bayani. Ya ce ya biya ainihin compensation na mamallakan gurin nan naira miliyan 13. To shi miliyan nawa ya sayar da gu? Miliyan 30 ya sai ko miliyan 40? Wannan bayanin ne bai tsaya yi wa mutane ba.
Matashi Abdullahi Gwaza yake nan, shugaban kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai dai yana waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar kuma shugaban ƙungiyar 'yan takara na ƙaramar hukumar, Honorable Ado Malam Na'ibawa, ya ce ba ko shakka kamun ludayin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa a cikin kwanaki 100 kacal da kama aiki ya gwada a bayyane cewar al'ummar Kumbotso ba su yi zaɓen tumun dare ba.
Alhamdulillah, lokacin da muka takara mun fito ne domin muna neman zaɓin Allah subhanahu wataala. To alhamdulillah, muna ganin cewa zaɓin da Allah ya mana ya kawo Hassan Garban Kauye Farawa shine mafi alkhairi. Saboda haka wannan bawan Allah mu ne masa godiya ƙwarai da gaske akan irin gudunmawar da yake ba karamar hukumar Kumbotso da 'yan karamar hukumar Kumbotso da kuma 'yan siyasa. Domin magana ta gaskiya, an daɗe ba samu shugabanci irin wannan ba. Mutum ne wanda yake kula da mutane, bai canja yadda yake mamala da mutane ba, kullum yana cikin mutane, yana gida, kuma yana zuwa ofis a kowane lokaci. Kuma alhamdulillah, mutum ne wanda yake sauraron mutane ƙwarai da gaske. Wanda ma suke rigima da mu akan muna goyon bayan sa, alhamdulillah su ma sun fahimta, yanzu haka suna goyon bayan sa. Kuma alhamdulillah, ina son an ƙara amfani da wannan dama ne godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai girma shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki da kuma jagoran mu babban kwamanda Honorable Murtala Sule Garo. Musamman shi Honorable Murtala Sule Garo dama mutumin ne da ya san halin da karamar hukumar Kumbotso take ciki, yana ɗaya daga cikin mutumin da yake so ya ga cewa an ɗora karamar hukumar Kumbotso a saiti. To gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske kwamanda, babun da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah ya saka.
Me yasa ba za ku dan ba da lokaci tafiya take tafiya ba tukunna?
Bayan ce duk juma'a da za ta kyau, an ce tun daga Laraba take farawa. Saboda haka alhamdulillah, ko babu komai a yanzu Hassan Garba a matsayina ma kai wanda ya yi mulki kusan su uku, kuma wasu daga cikin wanda suka yi mulki tun daga 1999 to date wasu abokaina ne wanda suka yi mulkin karamar hukuma. Na ga yadda kowa ita rawar sa, annabi mai tabbatar maka da cewa babu mutumin da ya saurari jama'a ma Hassan Garban Kauye Farawa.
Honorable Ado Malam Na'ibawa kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin jam'iyyar APC. Daga Kumbotso sai yankin ƙaramar hukumar Tarauni da Nana Firdausi ta ce shigowar AA Zaura cikin jam'iyyarsa ta APC babban nasara ce ga jam'iyyar, wanda ke buƙatar kyakkyawar tarba daga ɓangaren gwamnatin Kano.
Ta yadda ake gani yana ta samar da abubuwan alkhairi da jam'iyya da kuma al'ummar jihar Kano. Don haka mai girma gwamna, a dubi kokenmu, muka baro jam'iyyar PDP Kwankwasiyya muka biyo AA Zaura. Da a sanya AA Zaura a gaba shekara ta 2023 domin ɗorawa akan ayyukan alkhairin da kake yi wa al'ummar jihar Kano.
To amma anya wani zai ce ki halattacciyar 'yar Kwankwasiya ce, ki ce kina magana da yawun 'yan Kwankwasiya wanda kuka biyo AA Zaura?
A Kwankwasiya ai ba wanda bai san ni ba. Ina magana ne akan waɗanda suka bi AA Zaura. Mu 'yan Kwankwasiya. Kuma ba wani abu ya sa muka bi shi ba, irin yadda yake hidimta wa al'ummar Kano shi ya sa muka bi shi.
Su a Kwankwasiyar taku ba a hidimta al'ummar ne?
Ai siyasa ba bauta ba ce. A lokacin watan azumi babu abin da aka ba mu, amma yanzu ga shigowar mu tsarin AA Zaura mun amfana, don ga kayan abincin AA Zaura a gidanmu.
To su rabon da suka dinga na kayan azumi su 'yan Kwankwasiyar, don ko za a iya cewa ke baki karo da shi ba ne bai sanya kika fice daga tsarin kenan?
Tauni dai ba zan shaida ba don ban gan shi a gidanmu ba.
Nana Firdausi daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Yan sai fannin ilimi da mataimakin shugaban makarantar firamare ta Kwalli Malam Abubakar Awal ke yabo da kuma jinjina ga Sardaunan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau dangane da ginin ajujuwa guda biyu har da ofis a dai wannan makaranta domin tabbatar da ganin ilimi ya samu ci gaba.
Za su taimaki yara wajen koyo da koyarwa, kuma muna roƙon 'yan siyasan da su dinga irin wannan abin da Sardauna yi, domin ilimi shine akan gaba a wannan rayuwar duniya.
Wannan ajujuwa da aka kawo, daman ana da buƙatar su ne aka gaya masa, ko kuma kawai ya zo yayi ne dan kashin?
Ai muna da buƙatar su sosai, domin yadda ake da cunkoso a makarantu, saboda haka muke da buƙatar su. Mun yanzu ne zaka ga yaran sun ƙara samun jin daɗi, saboda za a mu ƙara rage su daga cikin ajujuwan da suke. Muna kiran ragowar 'yan siyasa da su yi koyi da abin da Sardaunan Kano yi, domin in za a dinga samun irin wayannan, to insha Allah ilimi zai samu ɗaukaka sosai, kuma za a sami ilimi mai inganci, domin cunkoso yana hana duk abin da malami zai gabata. To mu dai tun da aka shigo siyasar nan ba mu sami individual ɗan siyasa shi kaɗai ba, ko wani rep ko ɗan majalisar jiha, sai dai old boys ko gwamnati. Amma alhamdulillah, yanzu wannan abin da Sardauna ya yi mana muna godiya, kuma muna ƙara kira 'yan siyasa da su dubi ilimi, su dubi ilimi, domin ilimi shine ginshiƙin komai.
Malam Abubakar Awwal kenan, mataimakin shugaban makarantar firamare ta Kwalli.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da haka shirin na kowane gauta ya kammala. A madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.